'Yan neman suna, 'yan neman followers, 'yan neman kuɗi sun je sun tashi sun je sun samu wannan bawan Allah, kamar yadda wani ne.
Ba wai kuma yanzu wai wasu 'yan arewa kuna fitowa wai a nema mai taimako. Mutane nawa ne suke zaune, wata mijinta ya rasu ta
An kalubalanci fitattun jaruman TikTok na jihar Borno, Umar Waiza da Ali Tallafi da Garba Mai Dawa, akan bayyana sojan nan da hukumar soja ta Najeriya ta kora sakamakon bayyana wani bidiyo inda yake magana inda raunin aikin soja yake a Najeriya, wato Suleiman S, wanda an kafi da suna Suleiman Sama'ila. A wani faifan bidiyo da suka yi ya suna nema masa taimako domin ya samu jari ya tsaya a kafarsa. Sarkin Mata ya kalubalanci wannan aikin da suka yi. Muna ɗauki da cikakken dabar wadda ke faruwa dangane da wannan lamarin. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, akwai wani soja ɗan Borno wanda ya fito ya yi ƙarin haske dangane da matsalar tsaron da ke faruwa a arewacin Najeriya ta kafar sada zumunta ta TikTok, wanda nan take bidiyon sai rinka trending, har ma jami'an tsaron sojan suka gan shi, suka kuma tsananta bincike. Daga ƙarshe dai suka kore shi daga aikin soja, wanda ya dawo gida ba wani aikin yi, babu kuma wata sana'a wadda zai iya tallafa ma kansa da iyayensa. Wannan dalili ne yasa Ali Tallafi da Umar Waiza da Garba Mai Dawa suka kai masa ziyara har a gida inda yake zaune, kuma suka nemi amincewarsa da ya bayar da lambar akawun a bakinsa tashi ta kansa, domin al'umma wanda suka tausaya masa dangane da abin da ya faru da shi su bashi tallafi. Haka dai abin ya faru. Ya ga lambar akawun nasa a wannan bidiyon da Umar Waiza da Ali Tallafi da Garba Mai Dawa suka fitar. Har ma yanzu Umar Waiza ya sanar da manema labarai cewa Suleiman S ya samu tallafin sama da naira miliyan 3.
Maganar da nake muku, daga bidiyo da muka masa daga jiya, daga shekaran jiya zuwa yau, kuɗi ya kai naira miliyan 3 da wani abu a cikin akawun ɗinsa.
Amma fa ta ɓangaren Sarkin Mata abin bai zo masa da daɗi ba. Sarkin Mata shi kan shi shahararren jarumi ne a manhajar TikTok wanda yake a garin Jos, wato Filato. Ya fito ya yi raddi da suka dangane da wannan aikin na su Umar Waiza. Amma fa Umar Waiza ya mayar mai da martani kan cewa kamata yayi ya bashi aikin yi, ba kamata yayi ya suka akan wannan lamarin ba, duk da Umar Waiza bai bayyana sunan ko da wa yake ba, amma dai ya raddi akan lamarin. Ala kulli halin dai ana ganin cewa nema ma mutane taimako ta ɓangaren social media yakan zama kamar cin zarafi ko kuma sagarta su ko kuma shagwaba su. Shi wannan sojan bai iya sana'ar komi ba bayan aikin soja. Akan haka ne ake ganin nema masa tallafi bai zama laifi ba. Ta ɓangare ɗaya kuwa, a gidan Sama'ila Dauda, mazaunin ƙasar waje, a live video nashi an yi ƙarin haske dangane da wannan lamarin. Ga kaɗan daga cikin abin da ya faru.
Saboda kana ganin cewa kai wani shege ne, ka isa ka kafa ma kanka kyamara ka zo ka yi video. Ba wai video ma ka yabi aikin da kake yi ba, a'a, video ka ce ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.